Malam abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفسه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mune muku barka da wannan lokaci, sannan da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, shirin da yake ba ku shawarwari akan zamantakewa aure, shirin da yake taimaka muku akan bincike na rayuwa, fassarar mafarki, fassarar tafin hannu da kuma sanin ƙaddara ta rayuwa baki ɗaya. Muna tattaunawa da shugaban cibiyar TRK Trusted, Malam Mubarak, wanda tuni ya shigo domin fara gabatar da wannan shiri. Malam, mune maka barka da shigowa.
Barka da zuwa.
Baya ga wannan taƙaitacciyar gabatarwa, Malam, a baya mun ɗauko bayani akan ƙananan sana'o'i na burjai, wanda a yau Malam za ka yi mana ƙarin haske akan ƙananan sana'o'i na masu burjin mizanu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Qala Allah ta'ala: huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sina wal hisab ma khalaqa Allahu illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Wa qala ta'ala: tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulmatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Alhamdulillah, a masu wannan burji na Jadayu, A masu wannan burji na Mizanu, a turance muna kiransu da Libra.
Mizanu.
Yawanci akan haife su ne daga 23 September zuwa 22 October, wanda suke da burjin wanda ake haife su a tsari na date of birth kenan, insha Allah. To masu wannan burji na Mizanu suna da son adalci da daidaito da kuma daidaito da kuma kyautatawa da son zaman lafiya da kuma uzuri. Ko da wani abu ne ake musu, sukan yi dogon lokaci suna kiwo, suna bibiya, ba sa saurin yanke hukunci akan al'amari. Ko da zargin mutum ake, sai sun ta bibiya a hankali, sun gane haƙiƙanin abin, sannan suke iya yanke mutum hukunci. Sannan kuma suna ƙwarewa a mu'amala, amma kuma suna da wahalar yanke shawara kafin su yanke shawara. To kasuwancin da ya dace da su don samun buɗi da ɗaukaka a ƙananan sana'o'i, akwai yankan farce, akwai irin su turin baro, irin abubuwan da za irin sana'o'in nan masu ƙananan jari, su yankan farce, shushaina, wanda dai za a ɗauka a dinga yawo ɗin nan, ƴan ƙananan sana'o'i. To duk kaga sun dace da su. A yawanci za ka ga sana'o'in da suka dace da su, za ga almajirai sun fi, ko irin matasa haka wanda suka ɗan fita neman kuɗi haka waje, suna turin baro, garuwa, irin Leburanci ɗin nan.
Leburanci.
To wannan lallai suna samun kuɗi da shi. Sannan kuma a ɓangare na aiki, aikin gwamnati, sukan iya aiki da abin da ya danganci lauya, saboda suna da adalci matuƙa da son daidaito da iya ganin wato a ce ɓangarori biyu sun samu daidaito tsakaninsu. Sannan kuma da ɓangaren jami'an tsaro, shi ma za su iya karantan ɓangaren abin da ya danganci jami'an tsaro, irin su
Security and criminology.
Yawwa, to duk za su iya yi. Sannan kuma akwai ɓangaren da ya danganci a irin masu tsara kayan ado haka, masu tsara kayan ado, irin su in mata ne su koyi sana'an kayan kwalliya, ƙunshi, Dyes, Wankin, duk sana'o'i ne wanda suke na masu wannan burji mata.
kwalliya, ƙunshi, kitso, wankin kai, sabulu.
Duk za ku iya yi don samun alkhairai. Sannan kuma da ɓangaren irin su decoration, ɗinkin sutura, dukka wannan sana'a ce da za ku iya koya. Kaga dukkan sana'o'i ne da za ku iya fara da ƙananan jari. Yawwa, sannan kuma Da irin masu shirya bikin aure, masu shirya wajen zaman aure. Yawwa, su ne muke ce musu wedding planner. Yawwa, to dukka wannan za ku iya ƙayata wajen kuma zai yi kyau, zai zama sana'anku. Da kuma kasuwancin da ya danganci haɗin gwiwa. Yawwa, partnership business. Shi ma Allah ya yarda wannan za ku samu alkhairi da shi idan za ku yi irin wa'innan sana'o'i.
Haka.
Sannan kuma za ku iya yin sana'an waƙa, kiɗa, buɗe studio, shi'irci, waƙan zamani, fim. Duka kaga kuna da abinci a ciki. Eh, insha Allahu. Da kuma irin su dai lauya ɗin nan da alƙalanci, dama wannan gidanku ne insha Allahu. Da kuma irin meye aikin comrade ne da ambassador?
Shi ambassador shine jakada, wato jakadanci kenan.
Na'am.
Abinda ake nufi da ambassador kenan.
Na'am.
Shi kuma comrade irin mutane ne masu tsantseni da zuhudin nan, tare da za ka ga cewa suna kawo daidaito na sasanci cikin al'amura.
To kaga duka za su iya yin comrade, za su iya yin ambassador. Dukka abubuwa biyun nan duka shi ma ya dace da mizanu insha Allah.
Na'am. Alhamdulillah.
Da kuma novels, mata za ku iya Rubuce-rubuce da ɗan tsara irin novels ɗin nan, tunda wata za ka ga abu ne da za ta iya yi da ɗan ƙaramin jari.
harkar rubuce-rubuce labarai. ƙirƙirar
Za ta iya zuwa stadium tana ɗan rubuta labaran, tana ɗan zuwa tana karantawa, ana ɗan yaɗawa a kwamfutoci. In Allah ya sa ya ba ta ɗaukaka ta nan, sai ka ga ana ta, shi ma duka kaga sana'a ne.
Haka.
Eh, insha Allah.
Masha Allah. To wannan kenan, kamar ko da yaushe kuma ba wai shi kenan ba, abin da dai aka iya faɗa kenan. Za ku bibiye mu a cikin da tattaunawa ta gaba ko kuma kai tsaye ta DM ɗin malam domin samun ƙarin haske ku masu mizani kenan. Akwai fanni na masu tambaya akan auratayya. Wannan karan malam an mana tambaya akan cewa malam, waɗanne aurarraki ne masu kyau sa'idai amma kuma suke da wahalar ƙulluwa, da kuma shawarwarin da ya kamata a ba wa waɗanda suke cikin yanayi irin wannan.
To, aurarraki masu kyau sa'idai kuma wanda suke da wahalan yiwuwa, wanda ya ɗau namba na ɗaya shine auren gidan biyu. Kaga auren gidan biyu sa'idi ne, amma kafin a yi shi wasu akan jefo sharuka kala-kala wanda za a sa ma shi mai neman auren ya ji cewa bai yarda da yarinyan ba, ko ita a mata haka. Akan samo matsala ko wani ya fito ya ce baya son auren. Matsala dai da dama yana faruwa wanda yake in ba mutum ya kai namijin gaske ba, da wuya ya iya jurewa a yi wannan aure. To shi ma wannan idan kun ga haka a auren biyu, in kuna nema kawai ku fasa, ku jajirce. Sannan kuma a auren biyar shi ma yana da wahalan yiwuwa idan ba a mai da hankali ba. Da yawa wata mace ce take kafewa ɓangaren mata mafi tari, ko ɓangaren mahaifiyansa ko ɓangaren mahaifiyanta ko wata mai faɗa a ji. Su za su fito su nuna ba sa son auren, wanda sai an yi duk gasken gaske auren ke yiwuwa shi ma.
Haka.
Yawwa, musamman idan aka ce wa'innan aurarraki da muka faɗa, idan aka ce ba kuɗi ne da kai ba, jira za a yi sai wani dogon lokaci za a yi auren. Ba ka da yanda kun fahimta. Akwai wanda shi daman daga ya fito ya shirya ne kawai da gamawa ne, to wannan akan samu sauƙi. Wanda ko sai an ɗan samu tsaiko, to an fi samun matsala. To sai bakwai, ai sai auren takwas, shi ma yana wahalar yiwuwa sai mutum ya yi da gaske. Shi ma idan mutum bai shirya auren ba, maganin aurarrakin nan dama idan za ka tunkare su a ce ka ɗan yi wani shiri wanda yake za a yi da gamawa, za a doke wasu ɗan abubuwa da za su kawo tsaiko. To bakwai dai shine mai sauƙi wanda ake ittifaƙin dai shi yana da sauƙin yiwuwa.
Gaskiya.
Amma wani bakwan shi ma fa sai an turza. Insha Allahu.
Na'am, alhamdulillah, wannan kenan. Sai batu na gaba shine fassara ta mafarki kamar yadda aka saba. Mai wannan tambaya kuma yake cewa malam, menene mafarkin mutum ya ga saurayi a cikin baccinsa?
To, shi fassarar mafarkin saurayi kusa daidai tsakaninsa da Bambancinsa da fassarar mafarkin ƙananan yara kaɗan ne. Idan mutum ya ga saurayi a mafarki, lallai yana tare da maƙiya irin na jikin nan wanda yake za ka gan su masu nuna soyayya, kamar yadda idan mutum ya mafarki da ƙananan yara, to lallai yana da musamman yaron da ya haifa. To za ka samu duk da dai yana nuni da ƙaro ilimi a wata fuska, amma dai mafi tari maƙiya ne wanda suke cikin mutum wanda yake lallai, amma daga baya za su dawo su zama masoya, za su dawo su zama yaransa. Yawa zai dawo ya dinga juya su su fita ba maƙiya ba, ko da ko suna da ƙiyayyan, dole sai sun dawo ƙarƙashinsa suna amfanarsa. Sannan wanda ya mafarkin saurayi shi ma lallai maƙiyi ne yake tare da shi na jiki. Idan ya ga fuskan wannan saurayi a mafarki yana da haske, ya fari ko yana da haske, to lallai maƙiyan irin maƙiyi ne wanda yake mai basa, ya ma za mu ce?
Mai fuska biyu.
Mai fuska biyu wanda za ka ga ba za ka taɓa zaton zai ci amana ba. Allah shi kyauta.
To amin ya Allah. To sai mai fassarar tafin hannu kamar yadda aka turo mana, malam, da masu kallo kuke gani.
To shi mai wannan hannu mutum ne wanda yake zai samu arziki a rayuwarsa, kuma zai ɗaukaka, zai samu dukiya da kuɗi da ɗaukaka sosai, amma yanzu yana ta faman faɗi tashi ne. Eh, yana ta faman faɗi tashi. Amma kuma a hakan za a dinga irin ka san akwai wanda zai taso a zaulaya ma a dinga Alhaji wane, ko a dinga cewa ai wane, irin dai wanda za ka ga an san cewa fa ba kuɗin ne da shi, amma ana yi masa isgilancin kaman ya zan ce ne?
Ana musu ba. Ko a ga gajere a ce man dogo.
Yawwa, irin wannan dai abubuwan da za ka ga mutum ba fa an san ya tara ba ne, amma ana masa bisa kaman isgilanci ko kuma ana masa kyakkyawan zato. Eh, wanda yake bai kai ɗin ba amma ana masa kyakkyawan zato.
Haka.
To kuma zai kai ɗin a hankali.
Masha Allah.
Insha Allahu. Kuma muna masa kyakkyawan wato fatan nasara, lallai wannan shekara zai samu alkhairin da bai taɓa zato ba.
Alhamdulillah.
Kaddaransa na wannan shekara sai dai kawai dafa'i da zai dage da shi insha Allah.
Na'am. Alhamdulillahi, sai kuma fanni na masu ansar taimako da gudunmawa daga wajen malam. Sai dai ƙa'ida ta wannan cibiya, dukkan wanda zai yi amfani da wani abu da za mu faɗa na dafa'i ko jalabi ko kuma wani ibɗali, akwai buƙatar ya ajiye sadaka ta wa'annan lambobi kamar yadda kuke gani, dukansu Opay ne. Akwai 80828696 sai 19, sai kuma 8038816085, sai kuma wanda suke maƙotakan mu kamar Nijar, kamar da Chadi, akwai asusun mu ta Nita kan mai Nita kenan, za ku turo sadaka ta kan 8038816085, za ku bar sunan malam sai ku sa abin da ya samu na sadaka. Malam, bismillah.
To, a fa'idan da za mu ba da yau shine ina wanda yake so yana harkoki, imma a social media ne, imma a sana'ansa ne, imma aikin gwamnati yake yi, yana son promotion ne, ɗaukaka, ya dinga samun ƙarin daraja da kuma dukiya da kuɗi a cikin darajar da Allah zai basa.
Haka.
Wannan sirri shi ma yana da matuƙar ƙarfi. Ku sani cewa muna dai ba ku sirrin nan ne sabida a kullum idan kun lura muna fitowa da abu ne wanda zai taimaki al'umma ya kuma kawo musu ci gaba. A duk idan ka kai sallan farilla za ka karanta ƙulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u bakin nan. Ƙulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u man tasha'u.
Yana nan cikin suratul Baqara.
A suratul Ali Imran.
Ali Imran.
Na'am. In Allah ya yarda idan mutum ya karanta wannan sau bakwai duk sallan farilla, to insha Allahu Allah zai dinga masa wannan cikin ikon Allah.
Masha Allah. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara basira, ya taimaka kuma ya kai ladan ga magabata.
Amin.
Duka duka nan za mu ja labulen shirin, sai dai muna ƙara sanar da masu bibiyar wannan shafi shine da Allah duk sanda aka ga sabon shirin mu a dinga yi mana liking kuma ana yi mana sharing domin wanda ba su gani ba su amfana. Kazalika wannan cibiya tana fitar da magunguna, har yanzu muna ba da maganin abin da ya shafi cutar basir da masu fama da matsaloli na ciki wato constipation, sai kuma ragowar matsaloli kamar mai son A bashi wani laƙani na musamman dangane da harkokin kasuwancinsa ko buɗinsa ko kuma aikinsa. Akwai zobe na burji, akwai kuma na akademi wato na ruhi, akwai kuma turare na shafawa domin samun dafa'i da jalabi, akwai kuma kwalli da ake fitarwa, duka suna amfani. Akwai ƙunshi na mata wato lalle ne domin samun ɗaukaka a cikin wannan cibiya tamu. Kuma muna muku fatan alkhairi, sai Allah ya sake sada mu a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.